Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, yan uwa abota kallo da saurare nuna tashar Hula da Kallabi, barkamu da sake saduwa. Yau ma ga mun da sabon bidiyo sabo gadau. A yau bidiyon namu zai yi magana ne akan wato irin maganganu da mata suke yi sautari akan matan aure. Wani lokacin zaka rasa menene, hasada ce ko kuma kyashi ne ko kuma yaya ne. Inda zaka ga an dubi mata aure idan tana yi wa mijinta wasu abubuwa na ladabi na soyayya, sai a ce wai tana masa karuwanci. Ku biyo mu a hankali domin ku ji cikakken bidiyon. Madalla, barkanku da dawowa. A bidiyon namu na yau, kamar yadda muka yi muku shimfiɗa akan cewa zai yi magana ne akan irin matan nan wani lokaci ko ƴar uwa abokiyar zama, wato kishiya da kishiya, ka ji ita kishiyar idan bata iya irin wa'annan abubuwa na yi wa miji soyayya ba, sai kaga tana sukar ƴar uwarta da ta iya take wa mijinta soyayya. Kaji tana gaya mata magana ko tana faɗa tana cewa ai wance karuwanci ne da ita, yadda take masa karuwanci. Yadda wannan kalma ta karuwanci wato babbar kalma ce mara daɗi, kalma ce ta aibatawa, kalma ce ta zagi, kalma ce dai mara daɗi wadda bai dace a gaya wa mata aure ba idan tana yi wa mijinta so, tana nuna masa soyayya, tana nuna masa ƙauna irin ta zamantakewa. Wannan kalma bata dace ba. A wasu lokuta kuma zaka tarar ƴan uwan miji ne kamar ƙannansa, in ba jituwa tsakani, zaka ga ba dama mace ta nuna wa mijinta soyayya ko ta yi wani abu da wani lokaci a al'adance zaka ga ana ɗauka kamar wani abu ne da bai dace ba ko jin kunya, wanda kuma addini ya riga ya shafe duk wa'innan abubuwa. Idan ana magana tsakanin ma'aurata, mata da miji, to akwai wasu abubuwan da za a cire kunya a yi su domin faranta wa juna. Yanzu mace wani lokaci zaka samu tana so ta yi wani abu ta nuna mijinta ƙauna, amma ganin ido sai kaga ya hana ta, ko kuma gudun kada a zage ta, aibata wata, sai kaga ta kasa yi. To muna so mu kawar da irin wannan abubuwa. Sau tari dangin miji zaka ga suna zagin mata, su ce ai ta mallake shi saboda irin karuwancin da take masa, saboda irin wasu abu. Sun fa sani, da yawansu sun sani hassada ce, amma wasu jahilci ne, ba su iya bambance tsakanin kissa da karuwanci ba. Babu yadda za a yi mata aure tsakaninta da mijinta don ta yi mai abu a ce ta yi karuwanci. A'a, sai dai a ce kissa. Kissan nan kuwa babu ɗa namijin da baya santa. Kissa abar so ce, kuma kissa tana ƙara danƙon ƙauna tsakaninki da mijinki. In mace ta iya kissa, to kamar tana shayar da mijinta wata zuma ta ƙauna da zai mata ko menene take so a rayuwa in yana da shi. Domin wannan in wannan ne take sa a mallaki miji, to kissa tana sa a mallaki miji. To amma saboda hassada da rashin son gaskiya irin na wasu matan, sai ka ji ana cewa ai karuwanci take masa, a ai wance karuwa ce. Wai mata aure ake gaya wa wannan kalma ta karuwa saboda tana yi wa mijinta abin da ya kamata. Wannan bai dace ba sam sam. Ya kamata ƴan uwa mata mu canza, mu daina irin wannan abu. Wani lokaci kuma zaka tarar ma hatta da su kansu sarkai, wato iyayen miji, su ma musamman ana zaune tare a gida ɗaya, kamar irin gidajen gargajiya da kuma waɗanda suke zaune a irin family house, za ga da mata da miji da iyayensa da ƙannan miji da yayyin miji da ana tare. To sai ka tarar cewa mace da ta ɗan yi wani abu ko kyakkyawar sannu da zuwa ta yi wa mijinta, ko take kallonsa ta yi murmushi, sai ka ji an koma gefe ana cewa ai wance ba ta da kunya, ai wance karuwa ce, tana masa karuwanci. Duk wannan kalma bata dace ba. In mace bata yi wa mijinta karuwanci ba, to wa za ta yi wa? Kuma in dai wannan ne ka yi wa, ki kula da mijinki, ki masa, ki nuna masa soyayya da ƙauna, ita ce karuwanci. To a gaskiya maza muna son karuwanci. Yes, muna so. Idan baki iya ba ne, to ki cire hassada, ki kwantar da kai, ki koyi yadda ake yi. Ki cire girman kai, don girman kai ne yake hana wasu matan su tsaya su yi wa mazajensu abin da ya kamata. Shi yasa wasu mazan da ba su iya kamewa, in suka fita waje idan sai yake kan wasu matan, suka ga abin da suke a waje, sai ka ga sun janye su dandana. Ba don komai ba, saboda 'yan ƙananan abubuwa ne da idan kika cire girman kai, za ki dinga yi a ɗakin ki, ki dinga wa mijinki a cikin gida, za ki same shi 100% ta kowane angle. Sai ki ga da an yi abu ke take yake yi, in menene ke ce, to sai ki ga a can gefe ana zagi, ana cewa kin mallake shi. Babu wani mallakewa da ta wuce wannan. In dai kin iya kissa, kamar yadda wasu suke cewa karuwanci, wanda bai dace ba, wanda muna ƙara ƙara nanatawa akan wannan kalma, Ɓatacciyar kalma ce, a daina amfani da ita akan matar aure. Dan mace ta nuna wa mijinta ƙauna da soyayya, kissa ake kiran wannan abun, ba wai karuwanci ba. Kuma kissa nan tana da kyau ga kowace ƴa mace a ce ta iya ta. Duk da cewa za mu yi bidiyo a nan gaba wanda yake bayani akan kissar ma kala nawa ce, wacce ke kika iya. At least ana so ki iya kowace a matsayinki na mata aure domin faranta wa mijinki, domin ƙara samun ƙauna da babban matsayi a wajen mijinki. Idan kun kai kuku huɗu, in aka ce matan nan kin fi su kissa, to dole mijin ne ya fi ƙaunarki. Kuma dama haka ne, idan kana da mata, idan kana da mace fiye da ɗaya, bai zama lalle a ce soyayyarsa a zuciyarka daidai take ba, a ce kowace da kake son wannan haka kake son wannan. Illa abin da ake buƙata kai adalci. Dole ne sai wata tafo ta a zuciyarka. To kuma ita zuciya tana son mai kyautata mata a koda yaushe. To haka zaki yi idan kina so ke ma ki samu wannan matsayin da ita 'yar uwarki ta samu, kike kishi, kike kyashi, kike cewa karuwa ce ko kuma tana mijinta karuwanci. Wannan bai kamata ba. Ki kwantar da kai ki koya. Idan ma ba za ki iya koya ba a karan kanki, ki tambaya a miki bayani. Mu maza hanyoyin samun mu ba shi da wahala. Dan abin da kike renawa, dan abu kalilan kike buƙata wajen gyara kanki a wajen mijinki. Ma'ana ko ta wajen gaisuwa nan, idan baki san yadda zaki gaida mijinki ba, to akwai damuwa. Idan aka ce kina tare da 'yar uwa, wato abokiyar zama kishiyarki, da ta fi ki iya salon gaida mijinki, to a nan ma sai kin abin ya dame ki, domin zaki ga kamar irin tana yin abin da ku kuke cewa karuwanci, amma kissa ce. Wannan gaisuwa, magana ta fatar baki, in zaki tambaye shi wani abu, in za kai ko umarni ya baki yadda zaki amsa masa, idan baki iya ba, baki amfani da kissa ba, idan kina tare da ƴar uwa da ta iya wannan, sai ta tafi ta baki. Dan haka ƴan uwa mata, mu zage, mu tashi tsaye, mu yi abin da ya kamata, mu cire hassada, mu cire ƙyashi, mu cire duk wasu abubuwa na aibatawa. Ba shine a wato iya zaman da kishiya ba. Eh, ki yi abin da za a ce baya ki shine, kuma ba wani abu ne abin da zai faranta mijinki rai, ba bin bokaye da 'yan tsibbu ba. Wannan duk ba zai kai ku ko ina ba illa halaka. Saboda kawo ƙarshen wannan bidiyo, muna fata ya ilmantar. Mu tara a gaba domin samun wani bidiyon. Huta lafiya.